Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na 1. Babu dan Allah ka ba mu ₦10 za mu cika mu siyo magi. Ba tare da ya kalle ta bai ce me za ku yi da magi? Cikin ina ta ce dama an zo ne za mu kwaɗa. ₦5 ya fito daga aljihunsa ya miƙa mata tare da cewa an shi idan kin samu kuɗin magi ki cika ki siyo min sigari. Mahaifiyarta da ke tsaye tana da kuɗin da za su ci kwaɗan gari. Ta ce haba mai gida, idan tana da kuɗin za ta tambaye ka? Ita ma bai kalle ta ba, ya ce wannan matsalar ku ce ke da ita. Ke niki sauri ki kawo min sigari ta, jiran ki nake yi. Ya faɗa tare da shashantar da maganar matarsa. Fa'iza mahaifiyarta ta kira ta tare da cewa ina za ki samu kuɗin? Bai bari Fa'iza ta bada amsa ba, ya ce samarinta za su bata. Ke yake kallon bata da kuɗi, duk yaran nan da yake kallo sun fi ki kuɗi. Ke ki haɗo min da lemo mai sanyi kafin mai samo min abincin da zan ci ta shigo. Fa'iza na ƙoƙarin fita daga gidan suka ci karo da Farida a bakin ƙofa. Da yake gidan bayi da zaure, wanda ke wucewa ta waje ma zai iya hango na ciki. Gidan kuma babu ƙyaure sai labulen buhu da aka saka a jikin ƙofar. Babu sahihiyar katanga sai fasassun bululluka da aka jera, wanda ko yaro ƙarami ya zo wucewa zai hango na zaune. Fa'iza ganin Farida ya sa ta tsaya tare da cewa, Farida dan Allah ko kina da kuɗi kiranta min na siyo babu sigari da lemu, in an jima idan na yi aure zan baki. Babu sauran kuɗi a hannuna duk na kazo su a kasuwa. Canjin da ya rage kuma na kai zubin adashi. Kin ga lokacin biyan kuɗin haya ya kusa. Dan murmusawa Farida ta tare da cewa tunda kika gan shi mimiki a can kamar gawar sababi yau ba shi da ko sisi. Dan haka ma wallahi ba zan shiga gidan ba, komawa zan yi. Tun kafin Farida ta rufe bakinta ya fara kwarara mata kira, amma ta yi kunnen uwar shegu da shi ta fice abinta. Runguma na fito da magi na sanye cikin kayan Islamiyya, na sha niƙaf ɗina. Kayana sun ɗauki guga sosai, sai zabga kamshi nake da turare na da na siya ₦50 a gurin masu sayar da turaren ɗure. Da sauri baba ya tashi zaune tare da cewa, "Mama na, barka da fitowa." Murmushi ne tare da cewa, "Yau babana, barka da hutawa." "Yau mamana, za ta tafi neman ilimin?" "Eh baba," na faɗa a taƙaice. Miƙewa ya tare da cewa mu je na raka ki. Wannan shine ɗabi'ar mahaifina, duk inda zan tafi, in dai yana gida to lalle shine zai yi rakiya. A ƙofar gida muka haɗu da Fa'iza, sigarin ya amsa tare da cewa ki ajiye min lemon ina dawowa. Shigewa ta gida tare da cewa Tom. A tafiye muke yana zuƙar sigarinsa hankalinsa kwance. Babu ya har yanzu baka samu kuɗin da zaka siya min keken ba? Na tambaye shi. Magen hannu na ya amsa tare da cewa sabon mashin zan siya miki uwa ta gari. Murmushin farin ciki ne sannan na ce Allah ya ba da sa'a babana. Da amin ya amsa tare da mun fatan alkhairi dan mun iso bakin Islamiyya. Magina na amsa na shige shi kuma yayi gaba. Yau ina cikin farin ciki domin idan har babana ya ce min zai yi min abu to fa ko zai mutu sai ya yi min. Yana min san da duk duniya baya yi wa kowa irin shi. Yana so ya ganni a cikin farin ciki saboda ina da sunan mahaifiyarsa. Yau ban yi wani karatu ba, hankalina ya tafi makarantar boko. Na gagara gari waye idan in je wa ƙawayena da labari mai daɗi zan yi sabon mashin. Ni dai makarantar bokon haka nan nake zuwa dan babu abin da nake ganewa, kaina fanko ne. A Islamiyya kaɗai Allah ya dafa min nake ganewa, amma a boko bana gane komai, haka nan nake zuwa na dawo. Ko da na dawo gida na kasa ɓoye farin ciki na, amma babu damar na faɗa. Uban da ya kasa biyan kuɗin haya ta zan faɗa zai siya min mashin? Dan haka na ja baki na na yi shiru, saboda idan suka gani da mashin ɗin za su yi tunanin ƙanin mamana ne ya siya min, domin shi ne yake ɗauke da hidimata. Ina cire kayan Islamiyya ta na matsawa inna ta sai ta bani kuɗi na siyo mage na kifi. Ba zan bayar ba, shine amsar da ta bani, tare da haɗa min da cewa ita ma kanta gari ta ci. Saboda haka bata ci kifi ba babu wanda za ta siya wa kifi. Gaskiya inna ba zan iya ba 'yan madara gari ta ci ba. Ni ce shaida saboda kin hana kanki kin ci da magen banza. Inna ta bani amsa. Tana faɗa haka ta shige ɗaki. Na daɗe a wurin ban samu mafita ba, don duk wanda ke gidan haushi na yake ji kamar ya saka na auta. Wannan dalili yasa bana shiga sabga kowa. Sai da na gaji da zama na tashi daga wurin, ban samu mafita ba. Ɗaki na je na kwantar da 'yan jinjiran magida, na bar gidan don samu mata abin da za ta ci. Gida ne babu kayan daɗi, daga gari sai ƙanzo, ina ma amfanin talauci. Shi kuma babu ko tsoron Allah baya yi, ya zo gaban kowa ya cika zadan zalunci. Amma duk wannan masifar maman Fa'iza har da wani ciki. Ina tausayin ɗan nan da za a yi ba, domin zai shigo rayuwar bala'i. Da ma ya sani ya zaman sa bai zo ba. Haka ne ta galbaro a cikin unguwa babu tsiyar da na samu. Dole na haƙura na dawo gida dan lokacin sallar magariba yayi. Har bayan sallar isha'i baba bai dawo gida ba. Tunda na ga ya wuce lokacin dawowarsa, na sanya wa zuciyata salama tare da ba 'yan madara haƙuri. Tunda ko mun tsaya jiransa a bige zai dawo. Na san yana can ya shawu iya shawuwa. Mata huɗu a gida amma yana neman matan waje. Tar da wannan hali. Tunani barkatai a zuciyata, ciki ko har da tunanin yadda za mu waye gari ba tare da bango ya faɗo mana ba. Dan gaba ɗaya gidan nan ya riɓe. Ga wani irin hadari sai bakin rai yake. Lalle wannan ruwan yau idan ya ƙwace gaskiya akwai matsala. Allah ka tsare mu da rayuwar talauci. Rufe ido ne domin in yi bacci, addu'a ne a fili cewa Allah ka tsare bayanka daga mutuwar katanga. Ka sa in kasance rayayya, in waye gari cikin farin ciki. Allah ka shirya babana ya daina abin da yake yi. Inna ta amsa min da amin tare da cewa Allah ya tsare gaba ɗaya gidan. Ban mata magana ba dan haushin ta nake ji ta hana ni kuɗin da zan siyo magina kifi. Wani busasshen garin ta can ta ajiye min kuma ban ci ba. Na san idan na je makaranta gobe Amisti za ta kawo mana shayi da biredi daga gidansu. Shi yasa kafin keke na ya lalace nake saka ƴan madara a cikin kwandon gaban keken, mu tafi tare ita ma ta mai da miyanta. Da tunanin shayin gidansu Amisti ne bacci, kuma da shi na tashi. Tunda na farka na je yanayin garin da sanyi, na san jiya an kwana kwararar ruwa.
Don haka tun kafin na sako daga katifa na ce, "Inna, halankin tarin ruwan sama." Na tara, ai jiya ban yi bacci ba sai da na tabbatar na cika komai nawa da ruwa. Cikin damuwa na ƙara jan yagagen zanin da nake rufa da shi, tare da cewa wallahi ba na son wanka da ruwan sama. Sai jikina ya ta wani irin sulɓi kamar na maciji. Banza ta da ni bata sake ce min komai ba. Tsaki ne tare da tashi, ina mai mita cewa sai dai kawai in yi sallah, amma wallahi ba zan yi wanka da ruwan sama ba. Tsakar gida na fito riƙe da buta, ina mai jin ƙyanƙyamin shiga bayin mu. Dan ni tuni duniya ne sallama da yin fitsari daga tsugunni. Ko zan yi bayan gida maƙota nake shiga. Wanka kuma dama tsakar gida nake wanke jikina. Baya da cikina kawai nake wankewa a cikin bayan. Ina watsa ma jikina ruwa tsika jikina na tashi. Dan gajeren tsaki ne tare da ɗaga labulan bayan na shiga. Fitsari ne na fito. Tun ina sallah babana yake kira na tare da cewa, "Uwar masu gida, ki yi sauri mun makara, na ga 7:30." Ba na so babana yake bi na makarantar boko saboda duk ƙawata da ya gani sai ya bi ta gidansu. Ni wannan abin yana min ciwo. Sai na gan shi a ƙofar ɗakin mu yana ɗaura agogo sai zuba kamshi yake. Ya sha farar shadda sai ɗaukar ido yake. Murmushi ne a zuciyata na ce, "Baba kenan, ko ba a ci ba a bawa kaya." Katse min zancen zuciya da cewa, "Mai da hankali mama, mu tafi." Miƙewa ne ba tare da na yi magana ba na ci gaba da shiri. A gaggauce na shirya tare da shafa ‘yan madara na ce zan rago miki. Babana ya riƙe min jakan makaranta muka fito daga gida. Cikin farin ciki muka fito daga gida, ina faɗa babana ya bi a sannu kar ya ɓata jikinsa kasancewar ruwan da ya kwanta a saman ƙasa. Cikin jin daɗi muke tafi muna hira. Har mun kusa fita bakin titi ya sheko da gudu, tuƙi na renin hankali, tuƙi na gadara, tuƙi na wulakanci da rashin arziki. Tunda baya kauce mutane sai dai mutane su kauce masa. Duk lokacin da zai shigo unguwan nan haka yake shigowa, dan ya taka mutum ya taka banza. Ko dabbobi gare ka sai dai ka ɗaure abinka, amma ba dai magana ka sake su ba. Tunda na hango mota nake cewa, "Baba, dawo nan." Amma kafin babana ya hayo ta inda nake nuni, tuni ya fita kan ruwan ya wuce, shadda babana ta koma brown. Iya wuya raina ya ɓaci, kuma na yi alƙawarin ko zai kashe ni tunda ya taɓo min babana, sai na ci mutuncin shi a safiyan nan. Da gudu na mota ina watsa hannuwa na yanda ake zagi da uwa, ina zagin sa. Shi ma babana biyo ne da gudu cikin tashin hankali na, "Mama na dawo." Wanda ya nisa baya jin kira. A ƙofar gidan shi da yake kiwon dokunan shi, a nan baba ya same ni ya riƙe ni. Shi kuma ya fito daga motar da bulala dorina irin wacce ake dukan dokuna da ita. Zagin da na taho ina yi shi ya janyo hankalin mutane yasa duk mutane suka fito daga gidajensu. Wanda ke waje suka iso wurin da muke dan ganin kwakwaf. Rike ni sosai babana yi tare da rufe min baki saboda ya san ban iya zuciya ba. Shi ma abokansa da sauri suka riƙe shi tare da cewa, "Dukko kaka da ke ta, dan Allah kai haƙuri." Babana kuma cewa ya ranka ya daɗe, kai haƙuri dan Allah, bata san kai ne ba. Raina ɓaci ganin kamar mahaifina yana bawa yaron da ya haifa haƙuri. Dan haka na ɓamɓare hannun babana daga bakina nace, "Na san kai ne, na zage ka." Ban ƙarasa magana ba babana ya wanka min mari. Tunda nake a duniya magana mai ɗaci ko muni babu bai taɓa faɗa min ita ba. Yana tattalin rayuwata yana ƙaunata, amma yau saboda wani sakari ni babana ya daka. Ina cikin wannan bakin cikin baba ya bashi haƙuri da taimakon abokansa ya haƙura. Suka ja banza suka shiga gidan da yake kiwon dokuna. A raina na ɗauki alƙawarin yadda babana ya dake ni saboda Dukku, ni ma sai na rama duka na akan shi. Hannuna baba ya ja muka tawo yana bani haƙurin marin da ya min. Wai yayi haka ne saboda duka kai min wani abu. Sai da ya sani ake kina pep sannan ya koma gida. Cikin ɓacin rai na tafi makaranta, amma tabbas Dukku sai ya ci ƙaniyar shi. Duk sanyi-sanyin da ake yi saboda ruwan da aka kwana kwararawa a daren jiya, haɗe da wani irin iska mai daɗi, amma baba zufa yake kamar an tsare mai jego a saman gadon kara. Cikin tashin hankali ya fara cire kayan shi na ɗorawa a saman katanga, sai bakin shi da ke motsawa babu wanda yake jin abin da yake faɗa. Sai dai lokaci bayan lokaci yakan goge zufa da ta bullo daga jikinsa. Ganin shi cikin wannan yanayi ya ɗaga wa kowa hankali. Gashi ya fita da farar shadda amma ya dawo da shadda kamar yawun goro. Idan yana cikin yanayin fushi baya son kowa ya masa magana, haka kuma baya son ganin kowa kusa da shi. Mata da 'ya'yansa sun gane haka, shi yasa babu mai shiga sabgar shi. Idan yana cikin damuwa Sultana kaɗai ke zuwa wurin shi ta bashi haƙuri kuma ya sauka saboda soyayyar da ke tsakanin shi da ita. Har na isa makaranta tunanin haƙurin da babana ya bawa jakin da na manta sunan shi nake yi. Sunan shi ya ɓace min kwata-kwata, na manta sunan da aka kira shi da shi. Ni dai Allah ya yi min jakar ƙwaƙwalwa, saboda ko ƴan gidanmu ba dukansu na san sunansu ba. Amma na alakanta abin da yawan da muke da shi yayin da wasu suke ganin rainin hankali ne. Ko a aji na so na bawa Amisti labari, amma na manta sunan wanda zan faɗa mata. Amisti ita ce kaɗai abokiyata duk ajinmu. Abin da ya sa ko na zaɓe ta, tana da ƙoƙari sosai, kuma idan ana jarabawa tana bani sata amsa. Amisti irin yaran nan ne da idanunsu ya waye tun suna cikin zanin jarirantaka. Ba ta da labari sai na labarin batsa, ba ta da aiki sai na kallon bulufin wato fina-finan batsa. Duk hotunan da za ka gani a cikin wayar Amisti hotunan tsiraici ne. Walau nata walau na wasu. Babu mai tarayya da ita sai ni kaɗai domin an daɗe da canfa ta cewa tana lesbian. Ni kan babu abin da ya dame ni idan dai za ta bani shayi na sha, a tashi jarabawa ta bani sata amsa. Idan an yi rubutu ni ma ta yi min a littafi na shikenan ban da wata damuwa. Lokacin da na shiga aji har malami ya shiga ya fita, ga rubutu nan a saman allo. Bana gane sunan subject, haka nan kawai na kalli allon na dan basar tare da cewa ashe malam har ya fita. Da kusan rabin yan ajin suka amsa min dan ina da masoya sosai. Wasu saboda kyau na suke sona yayin da wasu gashin kaina ke ɗaukan musu hankali. Okay shine abin da na faɗa kamar wata shegiyar baturiya. Dan ita ma okay din na daɗe ina koyar ta a bakin Amisti. Da kyar na samu ta zauna ram a cikin bakina. Idan na faɗi okay za ka yi tunanin na sha turanci na ƙoshi, amma babu abin da nake ganewa duk duniya sai salloli na guda biyar da Allah ya sa na iya su saboda nacin zuwa Islamiyya. Ina zuwa mazauni Amisti ta ce, "Yau na kika bar wani baban namu." Wata irin faɗuwar gaba na ji dan na san babana shi ma ba ƙaramin tantiri ba ne. Ko dai ita ma Amisti baba ya zagaya ne. Kin yi shiru, Amisti ta katse min tunanina.
Magana ta ɗaukewa take duk lokacin da aka tambaye ni abu. Ina da nawar magana, akan magana karama ina jin lokaci sosai. Ina yin ina kaɗan, wannan dalilin yasa ban cika yawan magana ba. Dan gajeren murmushi tai tare da matsawa. Zauna ta ce min tare da mai da hankali kan allon ta ci gaba da kwafan note. Zama ni tare da cewa wani malami ne ya shigo. Malama dai, wace malama ce? Malamar English. Me take koyawa? Na tambaye Amisti. Turanci ta faɗa min a taƙaice. Murmushi ne tare da cewa yarinya ai na gane, dama dan in ji ko zaki min ƙarya. Ke dai kika sani, ni ciro min littafin ki rubuta miki idan kin gama renin hankalin naki. Amisti ta faɗa. Buɗe jakata ne, tsawon lokaci na kasa gano littafin da Amisti ta ce min. Tun ina dubawa a cikin jaka har na fito da dukkan littafin ban ga littafin Turanci ba. Dan gajeren tsaki ne tare da cewa Amisti, ina jin na bar littafin a gida gaskiya. Ɗaukar littafin dai domin shine a sama. A jiya zuciya ne don ta gane ni ma wata jirbiya ce. Na ce da yake jiya na yi karatu na ɗauka na bar shi a gida ne. To kawai ta ce min bata sake magana ba. Haka malamai mata da maza suka ci gaba da shigowa har aka tashi daga makaranta. A bakin gate ɗin makaranta na tsaya ina jiran isowar babana. Tabbas na san zai zo duk inda yake. Na je yana kusa da ni, yana zuwa ba da jimawa ba. Ban fi minti 2 ba, babana ya iso cikin wata kafar mota. Yanzu ma ya sha wanka ya murza wata irin dan ƙaririyar shadda sai ƙasaita yake yi. Murmushin jin daɗi ne domin dai babana yana kankaro mutunci na idan yayo wanka saboda ɗan gayu ne na koyi a idan duniya. Cikin farin ciki na isa jikin motar na buɗe gidan gaba na kame abuna. Zugar ƙawayena ne suka yo kanshi suna gaishe shi kamar yadda suka saba idan ya zo ɗauka ta. Dan murmusawa kawai yake yi tare da karkacewa cikin izza ya jawo wasu irin ƴan dubu-dubu wanda shi kansa bai san ko nawa ba ne. Amisti ya miƙa wa tare da cewa ku sa kati. Yana ba su bai jira godiyar da suke mishi ba ya ja mota muka tafi. Ba a hana alkhairi amma ina jin baƙin cikin abin da yake yi. Ya bar gida da yunwa ya zo waje na alkhairi? Gida bai ƙoshi ba ya kai ma waje? Banda gori da zagin iyayenmu babu abin da ake yi a cikin unguwa. Ana cewa babanmu yana tsaye a kanmu amma duk mu tsinannin Allah ne mu. Haka zai sa a yi ta shiga da buhunhuna na shinkafa, gero, masara, katan-katan ɗin madara, siga da komai na sarrafawa, idan duniya su gani. Haka zai biyo dare ya kwashe abin shi ya je ya siyar. Wannan rayuwar zalunci ce, kuma bai sani ba kansa kawai yake yaudara. Kasa haƙuri ne na ce, gaskiya baba ni ka daina ɗauko ni daga makaranta daga yau. Ba tare da ya kalli inda nake ba ya ce, me yasa mama na? Kawai bana jin daɗin abin da kake yi ne. Me nake yi wanda bai miki daɗi ba? Wannan kuɗin da kake bayarwa da ma gida ka ba wasu inda suka ci abinci. Gidan kowa yunwa ta kama shi babu wani mai sahihin abincin da zai ci. Magana ɗaya ce kullum daga gari sai kanzo. Dariya yi sosai tare da cewa, mama na kenan. Ai su wannan mutanen ba sa godiya Allah. Ki ma daina biye musu don ko na ba su kuɗin cefa ne makalewa suke yi. Duk wanda kika gani a cikinsu daga mai tumaki 10 sai mai shanaye ba adadi. Idan na ba su kuɗi ɓoyewa suke su hana ku abinci. Suna can sun sayi dabbobi sun kai ƙauyuka an ɓoye musu. Idan kuma kina magana akan abin da aka yi wani, kuma wannan halin shi ake kira hasada. Idan kika ga an yi wa mutum alkhairi ko ya samu wani abu kika ji bakin ciki a zuciyarki, shi ma hasada ne. Kuma ita hasada tana cinye kyawawan ayyuka ne kamar yadda wuta take cinye karmami. Kuma yawan surutu yana sa mutum ya zama sakarai. Ki daina hasada kuma bakin ki ya shiru akan faɗa wasu maganganu a kaina. Idan kin ƙi kuwa jahannama tsaye, ko kina son ki shiga wuta ne uwan masu gida? A'a babana, amma zan faɗa wasu inda gaskiya su daina abin da suke yi zalunci ne. Abin tausayi baba ka ji yaran nan su yi ta kukan yunwa, wallahi ni har tausayi ma nake ji. Kyale su mamana, kina iya faɗa musu gaskiya su ji haushinki, ba su da halin su. Maganarsa ta ƙare a daidai lokacin da muka tsaya a wata majalisa. Fitowa muka yi daga cikin motar muka tunkari taron dandazon maza, kallo ɗaya za ka yi musu kasance cikakkun 'yan tasha ne, kowannensu ya ƙoshi da iskanci. Gaishe su ne tare da matsawa daga gefe na zauna. Kai ba ta abincin nan ta ci mu wuce, babana ya magana a daidai lokacin da yake zama. Miƙo mu abinci aka yi a cikin cika yada, wato take away. Gyara zama ne tare da juyawa inda babu mutane, na fara ci. Daga nan ban san abin da ya ci gaba da faruwa ba. Sai dai na ji hayaniya ta yi yawa sosai, ana ta ba babana haƙuri ana rirriƙe shi. Cikin tsananin ɓacin rai yake cewa Allah ku sake ni, wallahi suna kwakwale mishi idanuwa. Tunda ne rantsuwa sai na makanta shi. Duk cikar garin Katsina babu wanda ya isa ya hana na aikata abin da ne niyya. Da sauri na tashi ne wurin babana ina ba shi haƙuri. Abokin faɗin babana yake cewa, yo kai ƴaƴan wasu nawa ka ɓata wa rayuwa. Sai ni kawai dan na kalli ɗaya na ce babban lambu zaka nuna min rashin kunya? Cewa ne zan shiga ciki? Yabawa kawai ne, sai kawai hankali ya tashi. Sanin kanka ne duk kasuwar da ta burge ni sai na ci har na shiga cikin yin sayayya a cikinta. Duk gidan giyan da ya burge ni idan na shiga sai na sha kwalba 5 karanci kenan idan ban da kuɗi. Haka kuma idan na ga gidan karuwai zan shiga ne in ta ciyayyar abin da ya sawwaka ba tare da na gajiya ba. Ka sani ni ma na san haka tunda sai na gama nake ma gwanjan mata. Ban yi maka shamaki da mata na ba da diyana. Kina yanzu idan na ce ka bani aran sultana mu ɓata dare haka zaka zo min ƙofa ka yi ta min babatu. Da sauri babana ya rufe idanun shi tare da kawar kanshi gefe guda. Tunda ni ban san abin da ya asasa fitinar ba. To me ya ɓata dare? Ila shaye-shayensa suke nufi. Jinjina kai babana yayi tare da cewa ka ci sa'a mamana tana kusa, amma zan mai da ita gida na dawo na nuna maka ƙaryar barikanci. Ina faɗa haka ya ji hannuna muka yi gaba. Har muka iso gida bai yi magana ba, sai da ya tabbatar na shiga gida sannan ya koma. Da sallama na ɗaga buhun ƙofar gidanmu na shiga, gaba ɗaya gidan suna tsakar gida uwaye da yara. Yaran mazansu da matan sun gurfana gaban wani tuƙeƙen mutum baƙi ƙirin da cikin shi kamar a ce Allah soke shi lafiya. Ni a tunanina assembly ake musu, sai da na ga inda na tana ba makaranta ba ce. Sai da na zo daidai inda suke na yi musu sallama kamar yadda na saba. Ina ƙoƙarin wucewa ya ce ke zo nan. Ban kalle shi ba, haka kuma ban tsaya ba na ci gaba da tafiyata. Na kusa shiga ɗaki na ji ya ce, waccan yarinya ta rena mutane wallahi, da na niyyar yin haƙuri amma na fasa, sai kun tashi kun bar min gidana. Hayaniya ta ƙwace baka jin maganar wani, duk maganar ta koma iri ɗaya, kai haƙuri, kai haƙuri dan Allah. Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara arziki, ka taimaka dan Allah kar ka tashe mu.
Ka ji hauka akan wani rubabban gidan suke wani haɗa shi da Allah akan yayi haƙuri. Allah ma ya sa ya tashe mu, na yi addu'a ta a bayyane. Zainab ce ta tashi tana wani irin karye-karye, sai ka ce kare gidan karuwa ta ga maza. Magana ta yi mishi babu wanda ya ji abin da ta ce, sai dai suka fita da mutumin. Ganin tafiya sai sa kowa ya tashi ya ci gaba da sabga gaban shi. Babana da Zainab ban san yadda suka kare da mutanensu ba, haka duka ban san inda yake ba. Dan an ɗauki wani lokaci ban ji labarin ya zo unguwarmu ba. Kwanaki da dama sun shuɗe, rayuwa tana tafiya babu abin da ya gaba sai ci baya ake samu. Amma ni na samu ci gaba na rayuwa, domin dai babana ya siyo min sabon mashin kamar da ya alƙawari. A cikin matan shi kuwa, maman Fa'iza ta samu karuwa ta haihu. Yanzu mun zama mu 58 cas a gidanmu. Zaune nake a ƙofar ɗakin mu ina yankan farce na. Yar kyakkyawan magina tana shan madara. Baba ne ya siyo min madarar da yawa nake bata. Dan ni yanzu na daina tausayin 'yan gidanmu tunda na gane duk munafukai ne. Kuma babana ina gani duk safiya yana ba su kuɗi amma ban san ko nawa ba ne. Kadangare ne ya faɗo daga saman bango fef, yana ganin mage ya ruga. Ita kuma daina shan madarar ta yi ta bi kadangaren da gudu. Ni ma binta ne ina kiran 'yar madara, 'yar madara, dan bana so tana cin ƙwarika. Kadangare ya ruga wa mage, ni kuma na bi magen. Haka muka fita dukkanmu muna gudu a tsakar hanya. Shi ma a guje ya shigo kamar yadda ya saba. Ganin yadda mutane ke riƙe yaransu, masu tumaki na kamawa, hakan ya tabbatar min da shi ɗin ne ya sake dawowa. Ni ma ƙoƙarin kama 'yan madara nake yi, amma kafin da isa wurin ta tuni ɗan iskan ya bi ta kanta da mota ya wuce. Jinin ta ya tarwatsa a saman fuskata. Yana wucewa na ruga na durƙusa a gaban magen, sai da ta yi miyau sannan ta daina motsi. Wata irin ashariya ne babba tare da kurma wani irin ihu, dan na ji bakin cikin taka ta da mota da aka yi. Cikin kuka na nufi inda yake, dama ina jiran zuwan shi saboda marin da babana ya min a dalilin shi. Shi ma ɗan jira na yake saboda zagin da na mishi a wancan ranar. Kowa yana jiran kowa. Bayan ya yi fakin ya fito ya zauna a saman mota, yau ma bulala ce annin shi yana wasa da ita. Sai wani cingama yake ci sai ka ce karuwa. Abokan da ya zo da su wacce rana yau masu ne ya dawo da su. Mutum biyu a gefen daman shi, biyu a hagun shi. Ɗaya kuma a tsaye ta gaban shi ya haɗe da bakin gilashi. Lafiyayyen ƙato ne mai ƙira ‘yan dambe. Singlet ce a jikinsa sai wani maske maske yake tamkar an mishi wanka da mai. Dan nesa da su na tsaya tare da cewa, a cikin kuwa yake tuka motar nan? Na nuna motar da hannuna. Ni ne nan, mai ƙira ‘yan damben ya bani amsa. Sannan ya ci gaba da cewa ko wani abu ya faru ne? Sai da na kalle shi sama da ƙasa sannan na ce, dan Allah me yasa ka taka min mage? Na yi magana cikin sanyin murya. Ba shi ne ba, ni ne na taka ta, ke ma idan kika tsaya a hanya gobe, haka zan bi ta kanki in wuce. Kin ji ko an mata? Duk shi dukkan ne ya maganar. Mai gida ‘yan damben ya amshi maganar da cewa, ubangidana yana jin daɗin ya ga yana wulaƙanta talaka irin ki. Yana farin ciki idan ya zauna daga nan muka fara watso kayanku daga cikin kangon can. Da na niyyar murɗe miki wuya ki mutu, mutuwa irin ta ɓeraye ranar da kika yi mai gida rashin kunya. Abu ɗaya yasa ban kashe ki ba, kasancewa ke ba kowa bace. Murmushi ya tare da cewa hanya mafi sauƙi da za a yi miki hukunci juya ki sha kallo. Juyawa ne a hankali don in ga abin da yake son na gani. Babu gidan mutum gurin ya koma fili. Lokacin da na juyo, babu su duka babu alamar su, dan tuni sun jima da tafiya daga wurin. Salati ne tare da tunkara inda 'yan gidanmu suke tsaye cirko-cirko, domin babu abin da aka bari suka fitar da shi, kuma an danne shi cikin ƙasa. Sai motoci da ke ta kwashe ƙasar gurin. Ina zuwa kusa da inda da zumma tambaye ta abin da ya faru, ta rufe ni da duka tare da cewa me ya haɗa ki da dukku? Kin ɗauko mana fitina, kin jawo mana masifa, Allah kaɗai ya san ƙarshen wannan masifar. Cai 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 cai, kowa hayaniya yake min a saman kai. Babu dama a dake ni babana ya ba mace rasiti. Ke kuma diyar gida ki mun magana ki jawo uwarki masifa. Dan haka abin da kawai suke cewa me ya haɗa ni da dukku? Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. Ga sabon labari mun fara mai suna Kwarata. Muna fata kamar yadda muka fara lafiya Allah ya sa mu kammala shi lafiya. Kamar yadda na gaya muku, marubuciya ta tabbatar da cewa wannan labari ya faru ne a gaske, don haka ku yi haƙuri da duk yadda labarin ya zo. Bayan haka ina mai ƙara sanar da ku cewa labari zai ci gaba da zuwa a cikin tashoshinmu na tsakar gida da limamin tsakar gida. Amma yanzu dai za mu mai da hankali a tashar tsakar gida kafin komai daidaita a tashar limamin tsakar gida. Inda kuma daga nan tashar limamin tsakar gida za ta zama tasha ta littafi zalla. Har yanzu dai muna buƙatar gudunmawar ku wajen yin sharing a group group na WhatsApp da Facebook. Haka zalika comment ɗinku da like yana da matuƙar muhimmanci. Mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na biyu. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.